Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Da'iman Abadan na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sa, mun sami inda suka ɓoye Kaftin Faruk a Michanga. Sai dai mun tura a ɗauko shi, abin da ya bani tsoro shine na ga jami'an FBI sun sanya track ɗinsu a wurin. Ɗaga mishi hannu Mejo Minjibir ya yi cikin isa da jin cewa shi ɗin wani shaiɗani ne na musamman. Na sa an ɗauko min shi, za su fita Florida sannan su ratsa Miami. Za su samu mutane na a Mexico, daga nan za su bi ta gaɓar tekun Atlanta. Za ka iya tafiya. Bayan fitar Arman ne Mejo Minjibir ya shiga tura saƙonni ga abokan hulɗarsu da suke gudun tonuwar asirinsu. Shawara suka tsayar a kan shigowar Mr. Faruk ya cikin nutsuwa sannan ya ce, ki je masauki ki dawo, zan zauna da shi. Shiru ne sannan na miƙe tare da barin ɗaki, na ce to amma babu matsala, akwai masu tsaron ki har hotel ɗin da za ki. Gyaɗa kai ne cikin nutsuwa sannan na fita. Barin ɗakin ne cikin sauri, har na fita bakin ƙofar juyawa ne kamar zan koma ciki sai kawai na fita. Jikina a sanye, ji nake mun rabu kenan da shi. Kau da tunani ne a raina na shiga neman motar da za ta sada ni ga masaukina. Bayan fitata shi ma Mr. Fairuz ya fito. Wayar shi ya ɗauka. Yauwa, ku yi ƙoƙarin maida ta gida. Ta gama mana komai. Idan Colonel ya farka ya ganta ba zai iya sauraron mu ba. Abin da ke gabanmu ya fi ƙarfin soyayyarsu. Sannan kuma aiki ne na ƙasata, ita aiki ne na kasada, ita muke son su yi nisa da juna don mu ji daɗin aiwatar da aikin alkhairi. Shi ɗaya ne muke jira, ita kuma ko da ya dawo za ta iya raba mu da shi. Kuma ka san kafin ya losing memory yana tare da manyan cibiyar bincike ta duniya da ta haɗakar sojojin duniya. Idan muka ƙyale shi ya suɓuce mana, ba za mu taɓa kawo gyara ba. Aliyu ya dawo, amma soyayyar yarinyar kaɗai za ta iya hana shi aiwatar da komai. Shi yasa nake son ina mai da ita Naija a ɗauke ta ita da 'yarsu. Ku koma a ɗauke 'yarsu, in ya so sai mu san yadda za mu ɓullo wa lamarin. Shiru ya sannan ya ce okay, wannan shine dabara, a ɗauke su ita da 'yar shi kenan. Tun da na shiga wata mota wacce ban ga ta yi kama da taxi ba, amma saboda ɗan abin da masu taxi suke sakawa ya sa na shiga. Can mun kusa zuwa hotel ɗin barci ya gaba da ni sakamakon ƙamshin turaren da na shaƙa da kuma sanyin esin motar. Ban kuma farkawa ba sai a cikin jirgin sama. A hankali na buɗe na daidaita idanuna a cikin jirgin, ganin yadda kowa ke harkar gaban shi ya sa ni fara tuno abin da ya faru. Babu komi, kawai daga barci kenan mun rabu da Aliyu kenan. Rintse idanuna na yi tare da dafe goshina, ƙwalla na zubo min. Ya sake raba ni da shi, yaushe za mu zauna a inuwa ɗaya? A hankali na sake komawa rayuwarmu na ta kwanaki kafin mu rabu da kashe min baffana da aka yi. Wasu shanun aka sake warewa inda aka sayar, muka nufi Yola don yin sayayyar aurena. Kaya ne wanda ake yi na zamani muka saya, duk wani abu na wayewa na saya, sannan muka juyo Gyambu. Bayan komawa Alhaji Aliyu da ɗan uwan shi wanda ya sauka a Maiduguri, sai kuma suka nufo Abuja, inda suka sauka a cikin gidan mahaifin shi don akwai inda private jet zai sauka. Mamma ce ta tarbe su amma fuskar ta babu walwala har suka iso cikin gidan. Bayan sun yi wanka an nutsu, Alhaji Ibrahim ya ce Ruƙayyatu, mun gama komai saura tarkacenku na mata. Idan za ki yi sayayya a Dubai ko Indiya duk ɗaya ne, idan kuma Kwatano za ki duk ɗaya ne. Amma sun yanke nan da wata guda ne auren Haidar. Amma dai Alhaji, ka ga yadda Kausar take masifar shan shi, sai ya ɓige da auro yarinyar da ko digiri ba ta haɗa ba, Salima, 'yar mabarata. To idan ba ma ba abin da ya yi niyya ne fa, kuma abin da yake so ne, ni ba ubana ne. Ni ba uba ba ne mai tauye haƙƙin 'ya'yan shi. Zan ba wa kowa haƙƙinsa ba iya yarana ba. Hatta duk wanda alaƙa za ta haɗa ni da shi to zan sauke nauyin da ke kaina. Ita yake so ita kuma zan ba shi, za ki iya fita. Alhaji Ibrahim ya ce mata. Fu ta bar ɗakin shi ba ta zame ba sai ɗakin Aliyu ta shiga, yana waya ne amma ganin ta ya sa shi kashe kiran ya kalle ta cikin nutsuwa ya ce mamma barka dai. Hararar shi ta cikin masifa ta ce kana da hankali kuwa? Ita yarinyar da me tafi Kausar? Da komi mana.
A wannan lokacin wace ce za ta sadaukar da burinta saboda taimako? Idan ban aure ta na so ta ba, me zan mata? Mamma, ki daina faɗa mara hujja. Don wallahi tsaf zan iya laftawa kowa rashin mutunci saboda Minar. Ke uwata ce, ba na son ki nuna ƙiyayyarki a kanta. Yana gama faɗar haka ya raɓa gefenta ya bar gidan ma baki ɗaya. Gidan Janar Gamzaki ya nufa, a falon sirrinsa suka haɗu. Cikin girmamawa Aliyu ya gaishe shi, sannan ya nemi guri ya zauna ya ce, "Yallaɓai, a gafarce ni. Na je maganar aurena ne, nan da 4 weeks zan zamo ango. Amma kafin nan yallaɓai, na zo maka da drive ɗin aikin shekara 3 da na yi ne. Iyakar Kamaru da Chad. Na samu an cire min SD ɗin, gashi." Miƙa wa Aliyu laptop ɗin yayi ya saka drive ɗin. Password ɗin ne suka bayyana, ya saka admin. Sannan hoton ya bayyana, a hankali yake samar mishi da abubuwan da ke faruwa. Kifa laptop ɗin Janar ya ce, "Aikinka ya yi kyau, amma dole ka yi taka tsantsan da Kaftin Faruk. Baya ga haka, ka ɗauki wannan abin ka kai cibiyar bincike na sojojinmu da ke Kashmir, tunda a can ka fara aiki da su, su za su baka wasu bayanai akan yadda aikinmu zai kankama. Ka san idan muka kai United States za su ci gaba da mana kallon 'yan ta'adda. Amma can Kashmir suna da kyakkyawar fahimta kuma za su ba mu goyon baya. Aliyu, ka ci gaba da riƙe gaskiya, shi ne kaɗai zai ƙwace ƙasarmu a hannun azzalumai." Sir, Allah yana tare da mu. Ina son a bar maganar sai bayan bikina, don yanzu ka ga ina da uzururruka kuma dole na. Ƙarar wayar Janaral Gamzaki ne ya katse musu maganar da Aliyu yake. Ya miƙe cikin tashin hankali ya kalli Aliyu kamar zai kuka ya ce, "Sun kashe mana ɗan leƙen asiri Isa Bilal Gashuwa, kuma yana cikin sojojinmu na sirri, ba iya nan ba, shi ma agent ne a ƙungiyar tsaron sirrinmu, mu je." Tare suka fita har Tafa inda aka wurgar da gawar Isa, wanda a zahiri ɗan jarida ne, a baɗini kuma soja ne wanda ya sayar da rayuwar shi don bautawa ƙasar shi. Lokacin da Abigail ta tsira da ƙyar da jiɓi ta samu motar da ya ɗauke ta har cikin garin Abuja. A nan ta buɗe wayar Isa tana kuka. Lambar Mr. Faruk ta kira ta kwatanta mishi inda take, cikin lokaci ƙalilan ya isa gurin. Miƙa mishi saƙon Isa ta kafin ta buɗe baki ta ce wani abu ya bar gurin don baya son ya faɗa mata abin da ya faru. A hankali ta shiga takawa har ta bar layin ta samu bus ya kai ta inda gidansu yake. Tunda ta shiga bata fito ba tsabar tashin hankali. Ɗaukar gawar Isa aka yi daga Tafa zuwa asibiti. Daga can Aliyu ya dawo gida, tun da ya wuce ɗakin shi bai kuma leƙowa waje ba. Sam abincin gidan baffa na ya fi ƙarfina, ga shi ba halin na ce zan girka Danejo ta ce wato na raina abin da take girkawa. Ƙarshe dole na shiga tatsar madara ina dafawa, shi ne abincina. Ban san me yake damun matar ba, sam ta hana ni sakat a rayuwata. Hasali ma kamar na gudu na bar gidan haka nake ji. Gashi ina matuƙar jin kunyar Atta. Bayan sati 2 sai ga kayan aure 'yan uwan baban Aliyu suka kawo, kaya na fitar hankali wanda ya sa ni firgita. Bayan tafiyarsu, don mun yi musu 19 na arziki irin namu na Fulani. Kwana 2 tsakani sai ga Aliyu, tun da ya iso na kai mishi ruwa da dafaffiyar madara. Ni ma na je na wanka na ci kwalliya sannan na fito gurin shi kaina a sunkuye. Kallo na ya yi cikin shauƙi ya ce, "Minar." Yadda ya ja sunan sai da tsigar jikina ya miƙe, ɗagowa ne na kalle shi a kunyace na ce, Na miki alƙawarin baki soyayya ta mara iyaka, don Allah ina roƙonki duk halin da zan shiga kar ki guje ni. Zan tsaya tsayin daka na ga na baki kulawa bil haƙƙi. Ƙura mishi ido na cikin sanyin jiki na ce, "Ba sai ka faɗa ba, na san za ka yi. Amma ni to ba damuwa. Allah ya sa mu dace. Ki faɗi abin da ke bakinki ko zan samu natsuwa, kar ki ji tsoro." Ya ce min, kaina a ƙasa ina wasa da ƙasan da ke zauren gidanmu na ce, "Mahaifiyarka tana so na kuwa, ko zan shiga gidanka ne akan kai ne kawai kake so na? Babu soyayyar mahaifiyarka. Ina tsananin jin tsoro don soyayyarka ce kan gaba, sai ta mahaifiyarka sannan na sauran danginka. Aliyu, samunka da sauƙi amma soyayyar ahalinka ce kaɗai za ta iya saka ni damuwa. Don Allah ka duba magana. Tunda na san gida ɗaya za mu zauna kuma kai ba mazaunin gida ba ne, balle na yi tunanin za ka iya zame min mai cetona." Tsira min idanu ya yi cikin murmushi sannan ya ce, ko mamma ta so ki ko kar ta so ki, ni dai ina son ki, kuma ba a gidan za ki zauna ba. Tsakaninki da ita tafiyar awa guda idan babu go-slow, idan da go-slow awa 2.
Don a Sani Abacha Barracks za ki zauna, ki bar damuwa da wasu suna son ki ko ba sa son ki. Ni da Abba na muna son ki sosai. Kin ga kenan babu damuwa don ba su so ki ba, manta da batun, ki faɗa min me kika shirya na biki. Sam Aliyu ya ƙi hango wutar da ke cikin gidansu. Ina son na yi amfani da damar don nuna mishi akwai damuwa amma sam ya rintse idanun shi. Sai ma batun auren shi yake wanda nake cike da fargaba da tsoron tashin hankali. Ba na son damuwa balle har na ɗaura wa wani Aliyu. Amma Aliyu ya ƙi fahimtar hakan, hasali ma gyara zama yana gaya min irin shagalin da suka shirya shi da abokanan shi. Kwata-kwata ya ƙi fahimtar komai, ni ma kuma na kasa fahimtar shi. Sai ma shiru na mishi, ƙarshe dai da zai tafi ya fidda kuɗi mai yawa ya bani, wanda ban san iyakarsu ba. Ƙin karɓa na shi kuma gwanin zuciya ya fita fu. Da ƙyar ya tsaya muka yi sallama. Bayan tafiyar shi na shiga gida, ko ɗakina ban shiga ba Danejo ta zo ta ƙwace kuɗin. Ban kalle ta ba balle in bi ta kanta, saboda na san da zarar rana ta fito tafin hannu baya karewa. Za ta gama ta bar ni ne domin ni kainuwa ce kuma da shan Allah kuma marucin kan dutse ban fito ba sai da na shirya. Duk shirmanta kallonta nake yi, jiya ina jin ta da Atta, ban san me ya faru ba, sai dai na ji yana cewa ko ta ajiye abin da ta ɗauka ko kuma ya sake ta, kuma ta bar mishi gidansa, kuma ta bar mishi gidansa. Ƙarshe na ji yana kiranta da ɓarauniya. Ire-iren wannan al'amarin da yake faruwa shi yake faɗar min da gaba. Sam ba na ƙaunar damuwar da za ta shafi Atta da iyalan shi, balle kuma wanda yake kunnowa a cikin gidan shi. Ga masifar Danejo wanda yake ƙara samun wanzuwa a tsakaninmu. A haka muka ci gaba da shirye-shirye har satin bikin ya zagayo. Tun da muka shiga satin bikin, yallaɓai, saura sati guda fa bikin Aliyu, kuma na samu labarin zai miƙa wannan SD ɗin ga cibiyar bincike fa. Ga kuma wannan ɗan jarida nan na samu labari ba ɗan jarida ba ne, shi ma sojan farin kaya ne, amma kuma baya aiki a hukumar sojoji. Murmushi Lieutenant Minjibir ya yi cikin nutsuwa ya ce, za ka iya tafiya amma ka yi a hankali, Captain. Gyaɗa mishi kai Faruk ya yi sannan ya fita. Zaga cikin ofishinsa Lieutenant Minjibir ya shiga yi, can tunanin kiran Sanata Bukar da Bitrus ya zo mishi. Nan ya kira su ya faɗa musu abin da ke shirin faruwa. Da haka suka yanke hukuncin su haɗu a gidan sirrinsu da ke can Tafa. A gidan su Aliyu kuwa duk hidimar da ake na bikin bin su mamma take yi don bata isa hanawa ba. Tunda ba sauraron da za su yi ba, sai dai ta yi alwashin matuƙar na zo gidan sai ta ga bayana, don ita burinta akan Aliyu da mahaifin shi ta ga ba zai taɓa cika ba matuƙar ta bar ni da shi. Tun daga ranar da ta gani hankalinta yake kwanciya, ba iya wannan ba. Gani take yi kamar zan lalata mata duk wani burinta. Shi yasa ta yi alƙawarin raba mu. Hutu aka sake bashi inda ya shiga hidimar biki tare da wasu abokanan shi, Faruk da Bashir. Duk da shi ba mai tara abokai ba ne sai su ɗin, kuma ya fi sabga da Faruk wato Captain. Duk wani shiri na Aliyu ya yi don zaman shi ango. Hukuncin da ya dace mu yanke kenan, ba shi kyauta daren auren shi. Ai kai Captain ka tabbatar mana da yana da lalura a kan shi. Don haka mun baka wuƙa da nama. Na ɗauko mana shi. Janaral Gamzaki kuma ni da kaina za mu tattauna da shi. Wannan ne ƙarshen matsalar mu, idan ya ƙi kuma to za mu ba shi mamaki. Ko ya kuka ce? Duk suka zuba wa Sanata Bukar ido kafin Faruk ya miƙe ran shi babu daɗi ya ce, ina ganin me zai hana ku bar Aliyu kawai mu san wani abun a kan shi. Amma kauda su kamar babban matsala ce, kuma bayan haka ina da buri a kan shi. Ina da buri a kan shi don ƙanwata za ta iya shiga damuwa ga mahaifiyar shi. Zura mishi ido suka yi sannan suka amince saboda shawarar da ya ba su akan yadda za su yi da shi. Duk abin da aka sanya mishi rana yana da iyaka, hakan ce ta faru da mu. Kusan dubbannin mutane suka shaida aurena da Aliyu a ranar Asabar sakamakon ma'aikata ne da 'yan boko ne zalla da 'yan kasuwa da attajiran ƙusoshin gwamnati. Uwa uba sojoji manya da ƙananu. Duk yadda Danejo ta nuna baƙin cikinta haka ta haƙura. Ana gama ɗaurin aure aka kwashe mu har da ita Danejon da matar Baffa Dauda. Da Lantana, Laure da Ɗayyiba muka nufi Abuja.
Can aka ci gaba da hidimar biki, washegari suka yi buɗar kai, ana gamawa dan da la'asar aka yi, ana gama buɗar kai su Danejo suka je gidana da ke Sani Abacha Barrack. Suka ga duniyar da Aliyu ya narka, ga wadda a min. Take ciwon ta na hassada ya miƙe, dole ta yi haƙuri, amma tana ji a ranta sai auren ya lalace. Bayan sun gama ganin gidan aka wuce da su airport, suka koma Gyambu da 19 na arziki. Bayan tafiyarsu ina ɗakin da aka ware min ni ɗaya, Mamma ta shigo ita da Kausar. Kallon banza suka min cikin jin zafi na Mamma ta ce, ki sa a ranki baki zo gidan jin daɗi ba, sai gidan baƙin ciki. Dan ɗana bai shirya auren wulaƙantacciya irin ki ba. Kin ga matar da na zaɓa mishi nan? Nan ba da jimawa ba zai aure ta. Ban iya cewa komai ba don na san abin da zai faru kenan, shi yasa na yi ta bin shi ya san yadda zai yi da ni. Dan mahaifiyar shi ba sona take ba. Gashi daga zuwa na an fara shaida min za a mishi aure da matar da take so. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.